Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. ‘Yan uwa kaunatattu cikin Kristi, barkanku da warhaka cikin wannan dandali na Mu Tada Rayukanmu ga Ubangiji. Yau Ladi na jiki da jinin Yesu Almasihu, wato a turance ana kiranta The Feast of Corpus Christi. A cikin wannan Ladi za mu yi nazari game da rayuwar Yesu Almasihu da kuma cuɗanya wanda muke yi cikin jiki da jinin Yesu Almasihu. Yesu Almasihu yana bayyana kansa kamar haka a cikin jiki da jininsa. Na ɗaya, Yesu Almasihu ya bayyana kansa a matsayin abin tuni wanda za mu na tunawa da shi a cikin rayuwanmu. A cikin rayuwana da naku, ‘yan uwa kaunatattu cikin Kristi, idan mun mutu mun tafi, mutane suna da abu wanda za su iya tunawa game da mu cikin namu rayuwa. Menene za a tuna game da mu cikin rayuwa? Yesu kansa ya bar mana gurbi na tunawa da shi, kuma a sa'ad da ya ba da jiki da jininsa, ya ce mu riƙa yin haka, mika hadaya na godiya saboda shi. Abin tunawa da Yesu Almasihu kenan. Ta wurin halayenmu da za mu yi, za a iya tunawa da mu da abubuwa masu nagarta wadda za mu iya bar ma duniya nan gaba domin su zo su tuna da mu. Abu na biyu wanda Yesu yake so mu sani da cewa Yesu yana tarayya tare da mu, ya kuma kusance mu. Yesu Almasihu bai yi mulkinsa cikin duniya kamar mulkin duniya ba, amma mulkinsa ya zama mulki ne wadda ya kusance mu. Idan muna so mu je ganin gwamna ko muna so mu je ganin shugaban kasa, dole ne mu je mu nema zarafin ganinsa. Amma Yesu ya ba da kansa, ko da safe ko da rana ko da dare muna iya ganinsa, ko a wane lokaci muna iya ganinsa. Ko kai mai kuɗi ko kai talaka, za ka iya gamu da Yesu Almasihu. Abin da yake buƙata shine mu je da bangaskiya, mu je da bege, mu kuma buɗe zuciyarmu a gare shi. A kulla yaumi Yesu yana da niyya ya gan mu. Abu na uku da za mu iya sani game da Yesu Kristi a rana na jiki da jininsa shine Yesu Kristi ya ba mu jiki da jininsa abinci na rai, abincin ceto da kuma abincin bangaskiya. Ya ba mu wannan jiki da jininsa domin ya ƙarfafa mu cikin tafiyanmu wadda za mu yi zuwa mulkin samaniya. ‘Yan uwa kaunatattu cikin Kristi, Yesu ya kusance mu, Yesu ya ba mu abin tuni, Yesu kuma ya zama abincinmu. Ta yaya ne za mu yi cuɗanya da ‘yan uwani domin mu ba su abin tuni, mu kuma kusance su, mu san damuwoyin juna, mu kuma biya bukatun damuwoyi wanda muke da shi tare, mu kuma biya bukatan abinci da kuma yunwa wanda yake a tsakaninmu a duniyanmu na yau. Bari Allah mai iko duka ya zauna tare da mu domin mu yi cuɗanya tare da shi, tare da ‘yan uwa a yadda ya kamata. Mu yi addu'a. Allah mai iko duka, ta wurin cuɗanya na jiki da jininka, bari ka ba mu zarafi na yin tarayya tare da juna cikin ƙauna. Mun yi wannan roko ta dalilin sunan Yesu Kristi, Ubangijinmu. Amin.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.